Idan ya zo, dukkan masoya manzan Allah rauninsu wanda ya riga ya fara jini tintini, a cikin wannan wata ne in ya gabato ake fama wannan raunin. Shehu radiyallahu anhu yana cewa: yuhayyiju ashwaqi hilalu rabi'ihi rabi'il muzunil waqifati dawalihi yunakki'u qarhan kana min qablu damiya wa limla wa shimna fihi barqal marabihi. Wata ne wanda in ya zo yakan motsa duk wani shauƙin masoya manzan Allah, yakan yi musu fami na ƙaunar manzan Allah wadda dama ta rigaya suna da wannan ƙaunar, raunin har ya fara jini. To in watan ya zo yakan fama wannan raunin. Yan uwa, babban shehi da ya gama jawabi yanzu ya taɓa zukatanmu, domin ya karanta mana shugabanmu, masoyin zukatanmu, manzan Allah. To cikin 'yan daƙiƙoƙin da aka bani, minti 10, ba karatu zan yi ba, dan ban isa in yi karatu a wannan guri a ko ina ba ma, musamman ga manya-manyan shehunanmu da malamanmu. Abin da zan faɗi bai wuce fira cikin masoyinmu manzon Allah ba. Shekul Islam Shekul Ibrahim radiyallahu anhu shine wanda ya jaddada mana irin wannan tsari na maulidin manzon Allah. To shine wanda ya yi mana tajdidinsa. Allah subhanahu wata'ala ya sa Shehu radiyallahu anhu ya matsala mana a aikace irin yanda ya kamata mu so manzan Allah, irin yanda ya kamata mu girmama manzan Allah, irin yanda ya kamata mu ba da kulliyar mu a ci janabin manzan Allah baki ɗaya. Saboda me ake son manzan Allah? Wani yana yin soyayya ne saboda wani dalili, kowa da dalilin da yasa yake yin soyayya. Wani kyau ke jan shi ya soyayya da mutum, wani jarumta yake gani ya so mutum, wani gaskiya yake gani ya so mutum. Kowa akwai dalilansa, akwai bawa'is ɗinsa na soyayya. Shehu radiyallahu anhu ya ce ni ma irin wannan ya ja ni na so manzan Allah. Lihubbika tad'uni dawa'un adidatun jamalun, kyan manzan Allah ya sa ina son manzan Allah. Wa ihsanun wa qab'un muwafiqu shaja'atu nafsin summa zuhudun wa iffatun wa sabrun mata saqal baliyati khaliqu. Ma'ana akwai annabi yana da abin da dole zaka so shi saboda wannan abu. Yace wannan na faɗi ne saboda masu yin soyayya don wani dalili, amma in kuma na kalli hakikanin abin da yasa nake son manzan Allah, ni fa ina son manzan Allah ne ba don wani dalili ba, ba don wani dalili ba. Shi yasa yace fa ahbabtu bahal Mustafa bi ɗabi'ati, na so manzan Allah da ɗabi'ata su, wato ni ɗabi'ata ce son manzan Allah. Jubiltu bi hubbil Hashimi, haka Allah ya halicce ni da son manzan Allah. Yace wa qad zada hubbi, so na da manzan Allah ya ƙaru, an bada kamilan riban, manzan Allah ya bayyana shine al-insanul kamil, kamilun fi insaniyatihi. Duk wani mutum tara yake, bai cika 10 ba, amma cikakken mutum mai cika a cikin insaniyarsa to sai manzan Allah. Yace shi yasa fa ahbabtuhu ma dumtu hayyan, ina son manzan Allah matuƙar rayuwata. Wa innani, ni Ibrahim, liyal hubbu hatta yumsi al jafnu mugmaba, ina son manzan Allah har ran da zan mutu a ce ayi mun tagmidul ainai. Yace walim la, saboda mai bazan so manzan Allah ba? Wa rabbun nasi durran yuhibbuhu, gashi Allah mutane ma shi ma yana son manzan Allah. Wa a'dahu, ya ba manzan Allah, ya ƙara mashi, hatta ada anhu mufawwila, har Allah ya fawwala ma manzan Allah duk abin da yayi shi yayi. Faman baya al-muhtara baya a rabbana wa zalika hukmu fil awamiri wal qada. Kenan ana son Shehu radiyallahu anhu yana son manzan Allah ne a ɗabi'a, haka Allah ya halicce shi. A wani guri yace kun san me yasa nake son manzan Allah? Abinda ya zabure ni, fa ba'isu Ibrahim li shauqi wahidun, abinda ya motsa sona da manzan Allah kwara ɗaya ne tal. Falam menene falastu usannihi wa lam aku ajma'u, bai da tasniya, bai da jam'i. Me yasa nake son manzo Allah? Yace huwal Mustafa, shi dai wato ina son annabi ne saboda annabi. Manzan Allah shine dalilin soyayya ta da shi.
Shehu radiyallahu anhu, duk wani caji da za a ba da a so na soyayyar manzon Allah wanda Alqur'ani da hadisi ya faɗa, ba wanda Shehu bai koya mana ba. Hadisi ya zo, manzon Allah ya ce: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." To sai Shehu radiyallahu anhu ya ce, haka ne, imani ba zai cika ba sai an so manzon Allah fiye da iyaye da 'ya'ya da mutanen duniya da komai baki ɗaya. To ya ku mutanen duniya, ku ji, ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan, ku yi mun shaida ina son manzon Allah. Wa abghadu kufranan kanarin talahab, ina kin kafirci kamar yadda nake kin wuta. Yace: ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa mali bal wa nafsi wa ahli bal mali sayusabu. Na fi son manzon Allah fiye da komai. Idan malaman soyayya sun ce soyayya ba ta cika sai ya zama kai ba ka da komai sai abin da masoyin, komai naka ka ba masoyinka. To Shehu radiyallahu anhu ne ya nuna mana duk abin da yake da shi ya ba manzon Allah, komai ne. Ya ce: lahur ra'asu minni, kaina na ba annabi, wal muhayya, fuskata na ba annabi, wa badni wal muhayya wa kalkali wa badni wa rijli wal fu'adu wa mahuna wa salifati aw kahili summa janibi fa kulli li khairil khalqi bal hal mudahila wala haruna wal auladu was sahabu summa ma hawa amuli mulkan wa ma kana dajina. Duk abin da yake nawa ne, Shehu radiyallahu anhu ya ce na danka shi, na ba da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim shine ya nuna mana ibada ba ta karbuwa a wajen Allah. Kimar ibadarka a wajen Allah ya zama akwai san manzon Allah da ƙaunar manzon Allah a cikin wannan ibadar taka. Mu ɗauki ibada ƙwara ɗaya a cikin minti 6. Mu ɗauki ibadar aikin hajji. Aikin hajjin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana nuna ma dukkan al'ummar duniya cewa kimar ibada a wajen Allah shine san manzon Allah. Wallahi duk sallarka, duk azuminka, don in sallah ce baka kai munafukai ba, don su bayan manzon Allah suke sallah. In karatun Alƙur'ani ne baka kai su ba, don su ɗanye suka ji Alƙur'anin daga bakin manzon Allah shara. Amma Allah ya ce masu jin Ƙur'anin nan bakin manzon Allah, masu sallah a bayan shi, su zan fara zubawa a ƙasan wuta. Me sirrin abin? Ba sa ƙaunar manzon Allah. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu aikin hajjin sa baki ɗaya ya nuna mana yana yi, amma yana ɗauke da ƙaunar manzon Allah a cikin zuciyarsa. Idan alhaji ya tashi daga Najeriya yanzu, in ya isa Juhfa ko mu ce Jidda a yanzu, ko kuma in ya je Madina ne ya zo Zulhulaifa, me yake fara yi? Shine zai cire kayan gida ya sanya ihrami ko ya ɗaura harama da aikin hajji ko da umra. Shehu ya ce to a daidai sanda na cire kayan gida zan ɗaura harama, abinda nake tunawa a lokacin, tajarrattu min albasu hubbi suwa'i, na ciratu daga tufafin saurin wanda duk ba manzon Allah ba. Idan Shehu radiyallahu anhu ya sanya ya ɗaura harami ɗaya ya yafa ɗaya, in ya taho yana talbiya ya shigo garin Makka, in aka shigo garin Makka aka hangi Ka'aba, za a zo a yi ɗawafi bakwai a wajen. Ya ce a ɗawafin ma ban mantawa da manzon Allah, a ɗufu wa kalbi bil habibi mu'allaqun, ina yin ɗawafi ji nake zuciyata tana nan cike da ƙaunar manzon Allah. In ka gama ɗawafi, ka rakatar ɗawafi, in ta hatta ma za ka tafi kai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Ya ce wa as'a ka anni khalfa Ahmad finusu, ina sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ji nake kamar ina bayan manzon Allah. Ya ce bi khaifi minan, a masjidul khaifi Amina, wal mash'aril fakhmi, da mai al mash'aril haram. Yace madlabi, abinda nake nema in naje wajen, suluku ɗariƙin kana Ahmadu Karsala, in ya shiga hanyar da manzan Allah ya shiga. Yace aji Arafatin kana fiha Muhammadu yaruhu wa yabdu bahiyan ya Abdul Malik, ina zuwa filin Arfa, amma ni burina wa inna muradi wa safahatu kasmiya amurru biha, in je in wuce ta inda manzan Allah ya wuce. Yace idan na bar Makka na je Madina.
Da na shiga Madina, wayyar sai daɗi ya kama ni, sai ya riƙa magana da kaina. Dama sanda ya je zai shiga Madina, sai da ya tsaya ya ba mutanen Madina adireshinsa, ya kwankwasa, wane ne? Ya ce huwal hibbu, masoyin manzan Allah ne. To ai masoyan manzan Allah da yawa, wane? Ya ce Ibrahimu, Ibrahim ne. Me ya kawo ka? Ya ce karja a za'irin ziyara na zo. Masallaci ka zo ziyara ko annabi? Ya ce li Ahmad khairul alamin wa shakira, annabi na zo in ziyara, amma ban hana ba, mun kane da hurin madinatu za'irar siya fa inni ji'tu Ahmad za'ira, ni dai na zo ziyarar annabi ne. Idan yana shiga ya kwankwasa an buɗe, to da ya shiga Madina sai ya ce gaske fa, bale inna hazi ardu daha Muhammad. Haka ba gani a garin Annabi Muhammadu. Dan wa zaka aqiqun, zaka sal'un, wa zarqadun, wa za uhudun, haza quba'un. Yana ta lissafa wasu alamomi da manzon Allah ya rayu da su, sai ya ce duk wannan ba shine abin daɗin ba, wa baina za wa zaka marahul munhamin na Muhammadu. Ya ce ba fa a mafarki ba, ga makwancin manzan Allah ina gani. Sai ya shiga masallacin manzan Allah, sai ya nufi ziyarar manzan Allah. Yana shiga ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, sai ya ce jama'a ku taya ni murna, wa adkhulu jannatin na'imi wa lam amut. Yau gani na shiga aljanna tun ban mutu ba. Ina ya shiga? Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. A aikin hajjin ya ce bari ku ji, duk mai zuwa aikin hajji mafi yawa so suke su samu aljanna, so suke a ce mutum ya dawo ka yawma waladatu ummuhu. Yace ba wannan ne buri na ba. Muradu hajijil bakhirati jami'ihim jinanun wa azwajun min al-huri. Alhazai suna son su samu aljanna da barori da 'yan mata ko? Yace ni Ibrahim ba shine burina ba. Wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu. Ya ishe ni in kalli abinda, la ilaha illallah, ya ishe ni in kalli abinda Annabi Muhammad ya kalla. Wa anzilu ardan kana fiha, ya ishe ni in sauka a garin da Annabi Muhammad yana ciki. Ya ce wa za bajal, wannan ya ishe ni. Dama ya ce ala bajalil muhtar duna siwa'i. Annabi Muhammadu ya ishe ni, ba na neman wani in ba manzon Allah ba. Kenan duka ibadan Shehu radiyallahu anhu yana yi, amma yana ɗauke da ƙaunar manzon Allah. Kenan ƙimar ibadar ka ya kai ɗan uwa a wajen Allah shine in kana ganin ƙimar manzon Allah. Wallahi in baka ganin ƙimar manzon Allah, Allah ba ruwan shi da ibadarka. Amma in kana ganin ƙimar manzon Allah, takaitattar ibadarka nafila raka'a biyu, sai Allah ya shigar da kai aljanna dalilin wannan nafila. Saboda me? Saboda ƙaunar manzon Allah. Abu na ƙarshe, idan ilimi ne yasa ka raina manzon Allah, in ilimi ne yasa ka je ka ɗage wandonka ka raina manzon Allah, baka kai Shehu Ibrahim ilimi ba. Shi ilimin ma da ya samu da sakafarsa ya horar da ita ne cikin yabon manzon Allah. Ya ce thaqafatu Ibrahim wal ilmu kulluhu madihul Imam al-Hashimi. Sakafar duk da Ibrahim ya samu zai yabi manzon Allah ne da ita. Ina amfanin karatun da baka ga manzon Allah a cikin karatun ba? To shi da ya kare karatunsa na nahawu, kalam al-kalamu huwa al-lafzul murakkabu, waye fa'ili, waye jazma, waye, da ya gama sai ya ce to ni din na ga manzon Allah a cikin wa'annan. Sai ga Shehu radiyallahu anhu yana kalamun qadimun ko an ka lura ai mustalahatun nahawiyya ne fa da ya karanta, laysa harfan wa innahu la wahyun wa baril alamin wa lasmun wala fi'ilun faraka kalamu an sam'i wa ta'bir wa wa zabu balamru. Kaji fi'ili amari maza, kaji fi'ili madi mustaqbalan kana lam yakun yudari wa hayar ghairi wa huwa kabir talaqahu khairul urbi wa huwa mubayyinun bana qubbatal islam fa ya qusuru. Ina masu, ina ɗaliban larabci, ina Kisra? Shehu ya ce ke ba sunanki Kisra ba? Ya ce to na ga annabi a cikin ta fakassara asnaman, annabi ya karya gumaka. Ke kuma sunanki Fataha ko? Ya ce to bi fatihin, ya karya gumakan ne a fatu Makkata. Ke kuma sunanki Damma ko? Ya ce to wa dammana ila hizbihi, annabi ya runguma mu zuwa ga jama'arsa. Ke kuma sunanki Jazma ko? Ya ce to jazman fatan masururu fa ina fa ismun bi rab'in, ina magana rufa'a kasahu bi niyabatin wa akharu makhbudun wa zaka jazuru.
Wannan ma'arifa ce, wannan na kira. Ya ce wa ke magana wata ma'arifa? Ta'arrafa fihi al-haqqu wa huwa munakkarun. Zaka ji ana mubtada da labari ko? Yace wannan mubtada ai karatu ake farawa da shi. Ga mubtada na gaskiya wanda aka fara halitta da shi, wa huwa mubtadal kaunaini. Annabi Muhammadu da shi aka fara halittar duniya da lahira. Wa huwa akhiru. Yace fa inni bihil mawsul, ina ismul mawsul, wa huwa isharati, ina asma'ul ishara, bihi wa ilayhi fal mushiru muniru, ina fa'ili? Yace huwa al fa'ilul marfu. Annabi shine ainihin fa'ili, al marfu'u bid dammi, wanda aka yi marufu'a da zamma, na'iban anil hadratil aliyai, a halin kasancewarsa wakilin hadaran Allah. Ka san shi a ka'idar Larabci idan fa'ili ya zo yakan ɗauki rufa ne ko? To in aka ɗauke shi aka kawo na'ibul fa'il fa, yakan ɗauki wasalin da shi ma fa'ilin zai ɗauka ne. To duka wannan Shehu radiyallahu anhu ya nuna mana cikar ilimi shine duk inda ka je ka ɗauke idon ka daga kan kowa ka kalli manzon Allah. Ya je gashi ga shugaban ƙasar Misra Jamal Abdul Nasir, amma me ya ce? Arani qariban min jamali, ina gani na gani kusa da Jamal Abdul Nasir, amma hankalin ya tashi daga kansa, mushahidan jamalan yuqawwihi, ina kallon jamalar da tafi ƙarfin jamalar Abdul Nasir, shine me? Jamalar manzon Allah. In ka ji ana maganar kyau, to annabi bai zo gurin ba. Amma li anna jamalan fil wujudi bi asrihi idza zahara al mahbubu fil hini yankati falaysa jamalun ghairu wajhi al mudaffir. In ba fuskan manzon Allah ba, ba wani kyau. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ya ce ni na rasa ganewa, wai kyan manzon Allah na halitta shine yafi ko kyawun ɗabi'arsa shine yafi? Wanne? Shehu ya ce ni dai fa ihsanuhu wal husnu fihi tanaza'a, da kyautayin manzon Allah da kyansa na halitta sun yi ja'in ja, wanne ne yafi wani? Yace to ni dai in kaga abin da yafi ƙarfin ka kace subhanallah. Yace to subhana, sarki ya tabbata, tsarkaka ta tabbata ga mam. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Sayyidi Imam Hutu, Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Kafin mu ɗora zan bawa ‘yan uwana, bismillah, mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Gombe ta Kudu, sai gashi yana shigowa, na shugaba Umar a shigo domin a tare shi a bashi wajen zama insha Allah. Kawo kallahu bismillah. Yalla. Alhamdulillah. Zan bawa shi Harazimiya Sayyidi Nura Sayyidi Sheikh Zakir Umaru domin ya taɓa mana zikiri insha Allah, sai kuma ya ɗora.
Ya Allah, Allah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Ya Allah, Allah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Allah, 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 la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Ya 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 Allah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Ya Allah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Ya Allah, Allah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Allah, la ilaha illallah, Muhammad Allah, Allah, la ilaha illallah, Muhammad Allah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, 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 la ilaha illallah, Muhammad Allah, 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 la ilaha illallah, Allah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
Ƙara mana mana.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah,
La ilaha illallah,
La ilaha illallah,
Allah, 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 la ilaha illallah, Allah, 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 la ilaha illallah, ya Allah, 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 la ilaha illallah, Allah wa Allah, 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 la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, ya Allah wa Allah, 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 la ilaha illallah, Allah, la ilaha, la ilaha illallah, Allah, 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 ilaha illallah, ya Muhammad, Allah, Allah, la ilaha illallah, ya Allah, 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 ilaha illallah, Allah wa Allah, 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 ilaha illallah, ya Muhammad Rasulullah, Allah ilaha illallah, ya sallallahu alaihi wa sallam, la ilaha illallah, ya sallallahu alaihi wa sallam, la ilaha illallah, ya sallallahu alaihi wa sallam, la ilaha illallah, assalamu alaikum rasulullah, la ilaha illallah, assalamu alaikum habiballah, la إلا الله. يا محمد يا محمود لا إله إلا الله. يا رسول الله محمد لا إله إلا الله. يا مصطفى مجتبى محمود لا إله إلا الله. الله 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 لا إله إلا الله. الله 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 يا الله لا إله يا الله الله يا الله لا إله يا الله الله يا الله يا الله الله يا الله لا إله إلا الله. يا الله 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 يا الله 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 لا إله إلا الله. يا الله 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 يا الله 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 لا إله إلا الله. يا الله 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 لا إله إلا الله. يا الله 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 لا إله إلا الله. محمد رسول الله لا إله إلا الله. محمد الله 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 لا إله إلا الله. يا مولانا رسول الله مولانا رسول الله مولانا يا الله مولانا رسول الله مولانا الله مولانا رسول الله مولانا يا النبي مولانا رسول الله يا مولانا رسول الله مولانا رسول الله مولانا رسول الله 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 مولانا رسول الله. اللهم صل rage bolin din suke za mu yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa ughliqa al-khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil ajrani ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadr miqdar alladhi salatan tahfazana wa iyalana wa kafat al-muslimin fi sharr kubar wa ghayr. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ala al-mursalin.
Alhamdulillah, mun saurari zikiri da lazimiya daga Sayyidi Zakiru Nura. Allah ya albarka, Allah ya ƙara fati. Abin da yake gaba, ya gyara masa wani. To, maulidi gidan Shan Modibo da gobe insha Allah da daddare. Mai girma Baba Halifa, Allah jaddada rahama a gare shi, Grand Halifa, duk lokacin da aka zo taron maulidi sai ya ce bakin manzan Allah. Saboda haka duk mutumin da ya zo nan ya ɗauki kansa bakon annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma yake cewa idan an zo wajen maulidi, to kowa ya zo a lallabi juna, a rabu lafiya, kada wani ya taɓa wani. Abin da yake gaba yanzu shine za mu gayyaci wakili, babban mai masaukinmu a wannan maulidi na babanmu da muke gabatarwa. Allah saka ne. Honorable Alhaji Muhammadu Magaji Getaɗo, a madadin wannan zuriya mai albarka ta babanmu, zai fito domin ya marabci baƙin Allah, baƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Za a kai mar abun. Ina ji sai ya zo? To, sai ya zo. To, zan ba da abun magana ga mulanmu Sheikh Muhammad Kabiru Kwadan domin Ya gabatar da majalisi abin da ya sauƙaƙa kafin isowan shi babban baƙonmu a Sayyidi Ali Sheikh Dahiru Usman Bauchi, insha Allah. Sannan wannan biki na wannan maulidi ana yin sa ne kai tsaye. Mun gode, mun gode. Sayyidi, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka, mun gode. A kai tsaye a gidajen TV na duniya guda biyu, Tijjaniya TV da Alfaida a Tijjaniya har ila yau, kai tsaye duk inda wannan tasha take a duniya, kai tsaye ana nuna wannan program kai tsaye insha Allah. So zan miƙa wannan abun magana ga shi maulanmu a Sheikh Muhammad Kabir Kwadak insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. Allah ka iya mana, Allah ka biya dukkan bukatocinmu, Allah ka yaye dukkan damuwa da damu ƙasarmu. Dukkan alkhairi a sama yake ko a ƙasa, Allah ka sada mu da shi. Dukkan sharri a sama yake ko a ƙasa yake, Allah ka shiga tsakaninmu da shi. Ihdina siratal mustaqim. Allah ka shiri 'ya'yanmu da 'ya'yan 'ya'yanmu da 'ya'yan 'ya'yan 'ya'yanmu ila muntahal islam. Siratal ladina an'amta alaihim. Dukkan ni'ima ko a sama ko a ƙasa ko a ruwa ko tudu, Allah ka sada mu da ita. Ghairil maghdubi alaihim. Allah ka shiga tsakaninmu da hushinka, Allah ka shiga tsakaninmu da azabarka, Allah ka shiga tsakaninmu da damuwa ko kunci, musamman rashin kuɗi. Eh, ko kuwa musamman rashin kuɗi. Allah ka shiga, wallahi da ba kuɗi ba wannan abun ba zai yi ba. Waladdalin. Allah ka shiga tsakaninmu da bata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allah ka yi salati ga shugabanmu abun yabo, fiyayyen abin yabo, Muhammadun Rasulullah. Wato wata hikima ta Allah, saboda ya bayyana manzon Allah ko a duhu ko a haske, shi ma hasken bai haska ya haska annabi ba, annabin ne ya haska ya haska hasken. Dolen kaka ce masa Muhammadu, ko ka so ko ka ki, ka yi yabo. In ka ga dama ka ce ka canza masa suna daga Muhammadu zuwa wani abu, amma in dai ka bar shi a wannan sunan, an gama da kai. Mai wannan suna, mai irin wannan matsayi a wajen Allah, wanda sunan ma sai da aka zaɓi wanda zai buge bakin maki. Ka gama zagaye-zagayenka, ka ce masa Muhammadu. Da za ka shekara kana kwane-kwane, kana soke-soke, kana dafe-dafe, sai a ce ma wai kam wa kake magana a kansa? Sai ya ce Annabi Muhammadu. Sai a ce ai ka rusa duk abin da kai tambaya. Mai irin wannan matsayi, Allahumma salli alaihi. Allah ka yi mai salati. Menene ma'anar yi wa manzon Allah salati? Idan ka ce ai wannan ba wata khususiya ba ce, domin bayan ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi, sai ka ce ah to ai wani wuri ya ce huwa allazi yusalli alaikum. Bayan yana yi wa manzon Allah salati, to shi Allah kuma yana maku salati. Ka kamar maki zai iya amfani da wannan ya warware wancan don ya jefa ka cikin rikici, amma mai wannan ya makara. Domin me? Saboda salatin Allah ga annabi ya sha bamban da salatin Allah ga muminai. Salatin Allah ga annabi ba wanda ya san shi sai Allah kawai. Domin shi Allah idan aka ce yana kaza, Ba yana kaza irin namu ba, ba yana kaza irin na halittarsa ba. Don haka da Allah tabaraka ta'ala ya tashi yin magana, ya ba da umarni ko ya hana, bai yi mubasharatan da halittarsa, sai ya sa wani wanda ya iya maganarsa kuma ya iya jin maganarsa. Idan ya ji, sai ya fassara mana maganar Allah irin yadda muka iya muke ji. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala laisa li awwaliyatihi ibtida'un, farkon shi daidai yake da zatinsa, baya da farko. Haka aikinsa tun daga azal yana salatin har kuma can gaba ma ba ranar karewa. Allah ka yi wa wannan manzo, ka jaddada, ka ƙara, ka ninka salati a gare shi. Alfatihi lima ugulik, mabudin abun da aka kulle. Manzon Allah shi fatihun ne lima ugulika, har yau har gobe haka manzon Allah yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an bani mabudan taskokin ƙasa, mafatihu ko mafatihu khaza'inil ardi, mabudin taskokin ƙasa. Me manzo Allah yake nufi da wannan? Har gobe duk wani mai bincike da ya bincike ya gano wani abu, to manzon Allah ne ya buɗe da abin yana kulle har ya gane. Alfatihu lima ugulika. Da babu jirgin sama, sai da fatihun lima ugulika ya shiga sha'anin aka gano jirgin sama, aka yi ta ganowa, aka yi ta ganowa, har yau bai gama aikin ba har gobe. Ba mota, fatihun lima ugulika ya shiga sha'anin aka gano mota. Kai hatta rigar da ke jikinka, kafin lokacin da aka saƙa ta ba a santa ba, sai ta fatihun lima ugulika ya shiga lamarin, wanda ya gano ya za a yi masaka, ya ƙirƙiro masaka, aka yi ta yinta kuma abin ya ci gaba. Alfatihu lima ugulika ba zai ƙare ba ila muntahad duniya, har duniya ta ƙare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake shiga lamarin likitoci su gano yadda za a warkar da ciwon mai ciwo. Shi yake shiga sa'anin masu binciken magani su gano maganin da zai warkar da kowane irin ciwo. Alfatihu lima ugulika. Allah ka yi salati ga wannan bawa mai irin wannan matsayi. Alfatihu lima ugulika wal khatimi lima sabaqa, cikamakin abin da ya gabata sallallahu alaihi wasallama. Duk wani abin da ya gabata a ƙarshe, to manzon Allah shine cikamakinsa. Akwai martabobi na hadarori guda biyu, akwai hadaratun nur, akwai hadaratun zulma. Ita hadaratun nur ita ce hadarar manzon Allah zuwa ga dukkan har ya zuwa ƙarshen martaba ta imani. Hadara ta duhu kuma ita ce hadarar shaidan a faɗan wa'yansu har ya zuwa ƙarshen matsayin mai sabon Allah. Sai Allah ya raba abin guda biyu, ɗaya a sama yake, ɗaya a ƙasa yake. Abin da nake nufi a gane a nan, khatimin lima sabaka, idan kamar yadda Shehu Abdulaziz Dabbag aka tambaye shi menene barzahu, wannan wani dogon karatu ne, sai ya ce daga nan ne abin da ya sama har sama ta bakwai har al'arshi, daga nan ne abin da ya ƙasa har ƙasa ta bakwai har ƙarƙashin matatar sara. Wannan shine barzahu. A mutanen zamani suna ta kwaman wahal da kansu akan Ar-Rahman alal arshistawa, Ar-Rahman alal arshistawa. To amma abu ne mai sauƙi, domin shi Allah baka isa kai mai muhalli ba. Idan ka ce kuma al'arshi, sai mu ji Allah ta'ala na cewa wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma izin samaniya. Abinda mala'iku takwas bai wuce mala'ika takwas ya ɗauke shi ba, ya za a yi kai rashin ladabi ka ce Allah zai hauka zai zauna? Mala'ika takwas ne suke ɗauke da al'arshi. Al'arshi mazauni ne na ƙarshe na khatibul anbiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙarƙashin wuta mazauni ne na ƙarshe na Iblis, amma na Iblis ɗin an yadda, amma na manzon Allah kuma saboda abin yana da nauyi an kasa a yadda. Amma Allah baya da muhalli ko da duk wani abin da aka ce wannan na ɗaukaka ne, to ana danganta ɗaukakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ce wannan na ƙasƙanci ne, ana danganta shi da Iblis. Al-khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq. Wannan kalma ita ke take jawo hankalin matasa, musamman masu Shiga social media a dunga yi wa juna raddi, tun ana yin na gaskiya har a dawo ana yin na shiririta da shirme da sharri. Manzon Allah bai taɓa ne taimakon gaskiya da ƙarya ba. Annabi nasirul haqqi ne bil haqqi. Manzon Allah baya taimakon gaskiya da ƙarya. Gaskiya ba ta buƙatar a taimake ta da shiririta. Abubuwan da ake yi, ana mai da mutane jakuna a ɗora kansu, a mai da mutane alade a ɗora kansu, ba aikin muminai ba ne. Ko kafiri Allah bai yadda kai mar haka ba, domin ba bawanka ba ne, bawan Allah ne. Ba kai ya kafircewa ba, Allah ya kafircewa. Saboda haka manzo Allah nasirul haqqi ne bil haqqi, mai taimakon gaskiya ne da gaskiya, ba mai taimakon gaskiya da shiririta ko ƙarya ba. Saboda haka matasa a kula da kyau, kuma kar a ji sha'awar wani yayi a ce wannan abun yayi a ji daɗi, kuskure ne. Babu abin da yake jawowa sai bala'i. Kana taɓa bawan Allah, kana taɓa bawan Allah, shi Allah kawai zai dube ka ne ya dube shi. Ba ruwan shi da kai waye, ba ruwan shi da ƙungiya, ba ruwan shi da ina, a'a, kai ɗin waye, me kai, dalilin me yasa kai, shine Allah zai duba. Da haka Maulana Shehu Ibrahim yake cewa al khalqu kulluhum iyalullah wala tadur akhi ibadallah walasta tarda man yadurru abdaka wa in asa fattaqiyanna rabbaka. Cewa halittar Allah baki ɗaya iyalin Allah ne. Saboda ka kar ka cuci bayan Allah. Wannan ka'ida ce ta sufanci. Duk yadda mutum yake, duk yadda ya lalace, ka bar shi da ubangijinsa. Kar ka ɗauki wata hanya ta neman cutar da shi. Shau yake cewa ai kai kanka ba za ka yadda ka cuci bawanka ba, wanda zai cuci bawanka ba. Dukkan halitta bayan Allah ne. Ƙaddara lokacin da ake bayi, to yanzu ma ba bayin, amma irin dabbobi, shanu, jakuna, awaki, ba za ka yadda ka zo ka ɗaura jaki ko sa ka samu wani yana ta ɗirka mai sanda ba, ba za ka yadda ba. Mun ga an yi yaƙi saboda an daki kare, kare an daki mai kare, an doka masa karensa, abokansa sun ɗauro yaƙi za su rama wa karen duka. A shi ne ma'anar walasta tarda man yadurru abdaka, ba za ka yadda da wanda zai cuci bawanka ba, wa in asa, kuma bawan naka koda yana saba maka. Misali, kana da jaki, kullum sai yayi tutsu ya kado ka, ba za ka yadda wani ya zo da sanda yana dukansa ba ai. Sai Ibrahim ya ce fattaqiyanna rabbaka, saboda haka ji tsoron ubangiji. Saboda haka muna wani zamani ne da duniyar gaba ɗaya ta zama hannun matasa. Shi kuma matashi dole ne gudunsa yana da yawa, sai da birki. Duk motar da ba ta da birki fa, idan an je kwana da kyar take yin kwana, in an samu an yi kwanar kenan. Saboda haka matasa a riƙa yi wa kai birki, kar a cuci bayin Allah. Ko kafiri ne mutum, kar ka cuce shi, balle mai sallah, balle balle balle. Fattaqiyanna rabbaka wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah, shehi, Allah ya saka da alheri. A kai tsaye zan ɗauki wannan abun magana insha Allah miƙa ɗaya daga cikin manyan baƙinmu da yake shayar da mu maulidin manzon Allah duk shekara, a Sayyidi Dr. Rabiu Sheikh Umar Dujja. Insha Allah shine za mu kai wa wannan abun magana a halin yanzu domin mu bashi dama, wataƙila ko zai samu minti 2 yau ko 3 wannan shekaran, ban sani ba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه، خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ إدري لنا في هذا المحضر والتأتي لنا بمة تأتي لنا بالظفر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Allah farko ni da godiya zai yi wa Ubangiji da yau mu a ‘yan adam halittu na duniya. Allah farko ni da godiya zai yi wa Ubangiji da yau mu a ‘yan adam halittu na duniya. Allah na biyu in ƙara godiya da samun musulunci, ba a yau mu a arna ba balle ma mu shagiya. Allah na biyu in ƙara godiya da samun musulunci, ba a yau mu a arna ba balle ma mu shagiya. Allah kuma zan ƙara godiya bisa nimar da ya yi mana da sanya mu a mabiyar ɗariƙar Tijaniya. Allah kuma zan ƙara godiya bisa nimar da ya yi mana da sanya mu a mabiyar ɗariƙar Tijaniya. Allah na yi murna ga duka ɗan ɗariƙa a duniya, kakarsa ta yanke saka zai ci tuwo ya sha miya. Allah na yi murna ga duka ɗan ɗariƙa a duniya, kakarsa ta yanke saka zai ci tuwo ya sha miya. Allah mu muka riziki zamanin yadda shehu yake faɗi, zamani ya ɗalkul waje gairo muƙaddare. Allah mu muka riski zamanin da shehu yake faɗi, zamani ya ɗalkul waje gairo muƙaddare. Shehu ya ce, a ruhu wa abdu da mallan ukammada da albarkan gasu yau faila ta cika duniya. Allah a ruhu wa abdu da mallan ukammada da albarkan gasu yau faila ta cika duniya. So, Allah a ruhu wa abdu da mallan ukammada da albarkan gasu yau faila ta cika duniya. Bari da karamu na shabara mama gidayuwa, karamu na shabara hama ba gidayuwa, karamu na shabara hama ba zai lissafu ba, wa karram liwal auraki ma dama Mustafa. Shehu ya ce, a barkun badana wallo marabi yalmau, fahamni mura aliz yalmau, barku yalmau, lama tabiwani wai ka hijita sababatan, wa ragra ka dam in sa'atil hayy tajawu, tuzakiru ayyama siba wa hiya kad madat, wa lam yabqa illa law'atu wa tawajja'u, sakalla wardan بالمدينة إنها محل رخان فيه كركي يرقع, ديار حبيب الله وهو أمينه, ديار بها تلبى المرابي واجمع, ديار لمن هام الفؤاد بهم به وتذكاره للقلب مرأ ومرتع. Allah diyar li ala khalqi khalqa wa hilkata, diyar liman bi khalqi yudi wa yamna'u. Allah fakad kana khairul khalqi fagma mufakama وذو هيبته والمشي به تكلو أزج وأكن الوجه لها مدور ولياته كالسو وصدره موسع ومنكبه آت به وعزامه دكام وربع الكبد المربع كذا علل أبل وأبل زراؤه مراها برهاته وللوار تلمأ. الله وسائل أدراب وغير مشذب عظيم كراديس من الخلق أربع وأشنب سجر إن تبسم ينجلي كحب غمام أو لك البرق يلمه وعامة عظمى لشارع ترجل وخافض درب ساكت فهو يشاء وآذانه موصولة بالتفكر وإن كان كان الفصل والحاك يرجع وزيد رسول الله يشبه دميتان إذا فرق الأشعار يبدو ويلمع. Shehu ya ce wa kallu'lu il maknuni wal misku argu fa misla Rasulallahi lam ya'zam ajma'u wa lam yatawarra an halali walau hala ولم تلبه في غالب الوقت يشبع ويركب آيانا جوادا ومرة حمارا وكينا راجلا لا تكلأ كذلك في الملبوس وطيب فائه يجالس أقواما والأسواد تربه ويمزو آيانا يولي مرة وما هاب ملكا قط فشان أربع. ألا وما هاجر المسكين يدعو جميعهم وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع. ألا وأكرمه المولى أجل كرامتي وخصاصه من لله خلائق ينفع. ألا عليه صلاة الله ما در شارك وقلد هماماتنا على الغصن ترجع. ألا وما رد ديم الدار عن ساحة الذي يزخرف أمداه ويلجو ويلجأ. ألا وآل وأصحاب مدى كل شيء أبركم بدنا والمرابي يلمع. ألا لا إله إلا الله محمد مولانا. ألا بسم الله أشكر المريرا، بسم الله أشكر المريد وأرتجي بفضله المزيد مولانا. مولانا سألته أن يتاب المريد، سألته أن يتاب المريد من جودي ما أعجز العديد مولانا. الله الله مولانا لا إله إلا الله، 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 La ilaha illallah, la ilaha illallah, la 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 Allah la Allah la Allah la Allah la Allah la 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 haka kadrihi yau da
A ‘yan uwa, kafin mu ce kome, Fatiha ɗaya, kullu Allah ta bismillah 11, salatu fati 10, hadiya ga ɗan uwa mahaifinmu, wanda wannan alheri duka sanadiyansa ne, shine babanmu za Ibrahim, Allah jikansa, Allah gafarta masa. Maulanmu Shehu Abul Fatahi rahimahullahu, wannan muna zaune a gaban sai ke gaya mahaifinmu, yace dukkan batija ne ba a masa fida'u. Yace hailalansa na lazuminsa da wazifansa da zikirinsa na juma'a ya shi ya fida'u, sauran hadiya kawai ake masa. Saboda ba wa batija ne fida'u, hadiya ake masa. Saboda kuma hadiya za mu yi masa. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه. اللهم نور له قبره. اللهم نور له قبره. اللهم نور قبره. اللهم اجعله من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اجعله من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اجعله من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اجعل الجنة في فردوس مثواهم. اللهم اجعل الجنة في فردوس مثواهم. اللهم اجعل الجنة في فردوس مثواهم. اللهم اغفر جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الله صل على سيدنا محمد الفاتح هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب العالمين. Allah isar masa, Allah jikansa, Allah gafarta masa. Honorable, to, to, to. To, to, to. Naji.
Ya gama majalisar sai.
A MC, kullum ina maka dama kafin na taso daga Maiduguri sai na addu'a kanka, saboda na san sharrinka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. القائل: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. القائل: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. القائل: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. القائل: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء وإمام الأولين والآخرين القائل: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر وبيدي لواء الحمد.
فما من نبي آدم فما دونه إلا تحت لوائي. القائل: أدبوا أولادكم على ثلاث خصال: حب نبيكم وحب أهل بيته وقراءة القرآن. ورضي الله عن شيخنا وأستاذنا ووسيلتنا إلى ربنا القطب المختوم والقرن المحمدية مولانا أبو العباس الشيخ أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه، القائل: إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع، فما وافق فخذوه وما خالف فاتركوه. القائل: ستأتي الفيضة، ستأتي الفيضة على يد أصحابي. القائل: من سبنا إن لم يتب مات كافرا. ورضي الله عن خليفته وسر سره مولانا أبو إسحاق الشيخ إبراهيم إنياس الكولخي رضي الله عنه، القائل: أهلا بيوم العيد ما مثله من عيد قد حل في المولود فيه محل الزهر. القائل: فوقتي وساعاتي صرفت لذكره صلاة ومدحا منه قد صرت جيلما. وبعد. Uban gayya Honorable Muhammad Gittado da 'yan uwansa gaba ɗaya, maza da mata, kwamiti na wannan maulidi, manya-manyan shehanai da suke zaune a wannan wuri mai albarka, wa ala ra'asihim shehinmu kuma ɗan shehinmu Sayyidi Ali Sise, gashi ya iso yanzu, ɗan maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. Manya-manyan shehanai, limamai, muƙaddamai, almajirai irina, mala'iku da muke tare da su a wannan wuri mai albarka, da dukkan aljanu da muke tare da su a nan, ‘yan agaji, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya samar da mu daga babu. Allah cikin ni'imominsa da falalarsa ya samar da mu daga babu. Mu ƙara gode wa Allah da ya tayi samar da mu, sai ya samar da mu a matsayinmu na 'yan adam. Ɗan adam kuma halitta ce wacce take da daraja a wurin Allah. Sai yasa muka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kasirin wa khalaqna tafdila." To Allah, mun gode maka da ka halice mu 'yan adam. 'Yan uwa musulmi, a cikin 'yan adam ɗin, a cikin biliyoyin mutane, Allah ya zaɓe mu, ya halice mu musulmai. Duk mutumin da Allah ya halice shi musulmi, hakika Allah yana son sa. Dan inda Allah baya son ka, da ba zai halice ka musulmi ba. Ɗazu ɗan uwa Sayyidi Ali yake cewa Allah ya zaɓe mu, ya ba mu abu mafi tsada. Abu mafi tsada Allah ya ba mu. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, wala yu'ti dina illa man yuhibbu. Faman adahu Allahu dinan faqad ahabbahu," ila akhir hadis. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Duniya kuma, kamar da malamai suke cewa, ababe uku ne suka haɗu suka zama duniya. MC, kai da jama'ar kan nan dai ku ɗan taimaka. Duk mutumin da Allah ya bashi musulunci, hakika Allah Ubangiji yana son sa. Bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba. Duk mutumin da ba musulmi ba ne, a ce ni'imomi guda uku nan na duniya duk Allah ya masa su. Allah ya bashi mulki, ya fi kowa ƙarfin mulki a duniya. A'a, Allah ya bashi sarauta, ya fi kowa ƙarfin sarauta a duniya. Ko kuma Allah ya bashi arziki, ya fi kowa arziki a duniya. To da zaran an zare ransa daga shi, daga rannan Daga wannan lokacin ba shi ba jin daɗi na har abada, ba na ɗan lokaci kankani ba. Amma kaga shi musulmi ai ba haka bane. Shi musulmi duk lalacinsa, duk saɓon Allahnsa, idan ya tafi lahira, in dai ba ya tafi yana shirka bane, insha Allah zai samu Allah mai gafara ne, mai rahama ne. To saboda haka ƴan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya zaɓe mu, ya yi mana gata, ya ba mu addinin da ya fi dukkan addinai, shine addinin Musulunci. Mu gode wa Allah akan wannan ni'ima. Bayan Allah ya zaɓe mu, ya ba mu addinin Musulunci, sai Allah Ubangiji ya yi mana ni'ima, ba wayonmu ba, ba dabaranmu ba, ba iliminmu ba, Allah sai kawo mu zamanin fiyayyen halitta, shine Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda muka taru a nan domin sa. Da Allah ya ga dama sai kawo mu tun zamanin Annabi Adam, ko ya kawo mu tun zamanin Annabi Nuhu, ko zamanin Annabi Hudu, ko zamanin Annabi Salihu, ko zamanin Annabi Shu'aibu, ko zamanin kowanne annabi. Da Allah ga dama zai kawo tun wancan zamanin. Amma Allah cikin ni'imarsa da falalarsa ya zaɓe mu, ya kawo mu zamanin fiyayyen halitta Annabi mu sallallahu alaihi wasallam. Sai muka ji Allah yana cewa kuntum khaira ummatin ukhrijal linnasi. To Allah mun gode maka da kai mana ni'ima ka ba mu Annabi Muhammadu. Ƴan uwa musulmi, Allah bai bar mu haka ba, sai Allah ya ƙara mana ni'ima, ya ba mu waliyin da ya fi dukkan waliyai, shine maulanmu Abul Abbas, wanda muke kan ɗariƙarsa ta Tijjaniya. Allah mun gode maka kan wannan ni'ima. Ƴan uwa musulmi, Allah bai bar mu haka ba, sai sake haɗa mu da sahibul faida, maulanmu Abu Ishaq Ashek Ibrahim Inyas Alkaulaki radiyallahu anhu. Wannan ni'imomi da Allah Ubangiji ya yi mana, ‘yan uwa musulmi, babu da abin da za mu yi wa Allah illa mu gode wa Allah. To Allah mun gode maka, Allah mun gode maka kan wannan ni'imomi da kai mana. ‘Yan uwa musulmi, duk mutumin da ya tsinci kansa a filin maulidi, to ya gode wa Allah. Ba wayonka bane, ba dabaranka bane, ba zaɓinka bane, zaɓi ne na Allah. Allah ne ya so ka ya kawo wajen maulidi. Su ma masu zagin maulidin ba sa zuwa wajen maulidin, Allah ne baya so, Allah ne baya so su zo wajen maulidin. To saboda haka Allah Ubangiji ya yi mana ni'ima, ya sanya mu cikin masu maulidi. Me ya kamata mu yi wa Allah? Mu gode masa. Sai na Muawiya yake bada labari, yace kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala hilqatin min ashabihi, faqala ma ajlasakum? Qalu jalasna nazkurullaha wa nahmaduhu ala ma hadana lil islami wa manna bihi alaina. Wannan hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi. Abin da yake cewa shine, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida, sai ga sahabbai sun yi da'ira, halaka na zikiri ya samu, suna ta zikirin Allah, suna godewa Allah, suna yabon Allah. Da manzala sai ga da'iran, sai da'iran ta burge shi, sai ya tsaya a kansu, sai ke tambayar su, wai me ya aje ku a nan ne? Sai suka ce abin da ya aje mu a nan ya Rasulullahi, ni'imomi ne guda biyu da Allah Ubangiji ya yi mana. Dalilin waɗannan ni'imomin muka ga ba abin da ya dace mu yi wa Allah illa mu zauna mu yi ta zikiri, muna ta gode wa Allah. Manzo Allah ya ce musu, Allah ma azakum illa zalika, ina muku magiya, na haɗa ku da Allah, ba wani abu ne zauna da ku illa wannan ni'imomin. Wannan ni'imomi ne? Suka ce ni'ima ta farko, Allah ya ba mu addinin Musulunci. Ni'ima na biyu kuma, Allah ya ba mu kai. Ƴan uwa, abin da yake so ƴan uwa su gane a wannan karatun, abin da ya zaunar da sahabbai suka yi da'ira suna zikiri, suna gode wa Allah, dan me? Dan Allah ya ba su musulunci. Dan me? Saboda Allah ya ba su Annabi Muhammadu. Dan Allah me aje mu a wannan wuri? Me ya tara mu a wannan anguwa mai albarka, a wannan gida mai albarka? Abin da ya tara sahabbai nan suka yi da'ira suna ambaton Allah, suna gode masa, shine abin da ya tara mu a nan. Na tabbatar idan mutum ba musulmi bane, zaka tsince shi a wannan guri? In ba masoyin Annabi bane, zaka tsince shi a wannan guri? To ashe ba muka fara zaman maulidi ba. To saboda haka mu gode wa Allah. Kuna ganin ƴan uwa musulmi abin da yake faruwa a social media. Idan Rabiul Awwal ya sako kai, shi Rabiul Awwal, wallahi azimi, Babu watan da ya kawo duniya alherin da watan Rabiul Awwal ya kawo shi. Wannan kaso kar kaso, ka yarda kar ka yarda, alherin da Rabiul Awwal ya kunsa dukkan watanni guda 11 nan ba su kunshe shi ba. Alherin da Rabiul Awwal ya kawo duniya, sauran watanni guda 11 nan ba su kawo shi ba. Kafin manzo Allah sallallahu alaihi ya zo duniya, duniyar nan a cike take da duhun kafirci da zalunci, amma manzon Allah, Allah ya haska duniyar nan da haske na imani. Misali mafi kusa, ka ɗauki tarihin Larabawan da annabin ya fito a cikinsu. Kafin manzon Allah ya zo, daga cikin al'adun Larabawa, ka bar su shan giya, ka bar zina, ka bar caca, ka bar yaƙe-yaƙe. Ɗabi'arsu mafi muni shine mutum ya haifi ya ya je binne ta dare. Manzon Allah ka zo samu duniya, haka ya samu Larabawa suke yi. Mutum ya haifi ya ta ɗan girma, ba wai ya kashe ta ba fa, ya tona rami ya binne ta da ranta. Saboda shi Balarabe a wancan zamanin kafin zuwa addinin Musulunci, ba abin da Balarabe baya so kamar a haifar masa ya mace. Allah ya gaya mana, wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhum muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turabi ala sa'a ma yahkumun. Balarabe al'adarsu kafin zuwa addinin Musulunci, idan mace ta kusan haifuwa, to mijinta zai je mata bukka ne a bayan gari, a can za ta zauna. Idan ta haifi ya mace, to abun kunya ya samu dangi. Sai mijin ya dinga ɓuya, baya son a gan shi. Me ya saka? Allah ce ya tawara min alqawmi su'i ma bushir me ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Daga nan zai fara tunani, wai ya riƙe ta a wulakance ne ko kuma je tona rami ya binne ta, baya so a gan shi a cikin jama'a. In ba rayuwa irin ta dabba ba, kai mace ce ta haifi ya mace ka samu ka aura, ko ba haka ba? Yanzu kai kuma ka haifi ya mace, kana jin kunya ma wai a ganka a cikin dangi, kana tunanin ka je ka binne ta ne ko ka yaya da ita. To matar da ka aura, da su ma, da ita ma babanta ya binne ta, akuya za ka aura ko bishiya za ka aura? To wannan fa shine abin da manzo Allah zai samu a cikin Larabawa. Manzo Allah zai kawar da wannan binne ƴaƴa mata da rai, ya hana su yaƙe-yaƙe, ya hana su shan giya, ya hana su bautar gunki. Dan Allah, a cikin wannan watannin wanne wata ne kawo wannan alheri? Saboda Rabiul Awwal, bayin Allah salihai, mutanen kirki suna ɗaukin zuwan Rabiul Awwal kamar da yara suke ɗaukin zuwan sallah. Kaga yara in sallah kusa, sallah saura sati, sallah saura kwana kaza, suna murna, suna jin daɗi. Wallahi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna murnan zuwan Rabiul Awwal fiye da yadda yara suke murnan zuwan sallah. Amma makiya manzon Allah, Rabiul Awwal saura wata 2, wata 3, ka dinga kallon abin social media ka gani. Iyayen gidansu Yahudu da Nasara za su fara zane-zane na ɓatanci ga Annabi Muhammadu. Yaran gidansu da muke tare da su a nan, wanda suka sa rigan Musulunci, masu ƙarya da sunna, su kuma sun fara watan bid'a zai kama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai watan Rabiul Awwal ne watan bid'a. Yanda ake muzahara na nuna so da ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shekarar masu ƙarya da sunna sun yi muzahara na ƙin maulidi. Ai ƙin maulidi kam ƙin waye? Ƙin Annabi ne. Duk mutumin da baya son Annabi to shi yake ƙin maulidi. Shi yasa kullum muke faɗa, maƙiya maulidin nan wallahi azim mutane biyu ne kacal, su ne ba sa son maulidi. Su waye? Yahudu ne da Nasara. Ba sa son maulidi. Me yasa ba sa son maulidi? Ba sa son wanda ake maulidin domin sa. Ba Yahude, ba Nasare, ba wanda suka ƙi a rayuwarsu kamar Annabi Muhammadu. Ba sa son sa, ba sa son addininsa, ba sa son littafinsa, kuma ba sa son mai son sa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, shi bai Yahude Dama Allah ya masa shaida, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya. Wannan kin maulidin duka wallahi daga Yahudu ne. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi shi, duk duniya gaba ɗaya, duniya gaba ɗayanta fa, gabar da yammanta, kudu da arewanta, ba a yi mutumin da ake yawan kama sunansa da sunan so da ƙauna da girmamawa kamar Annabi Muhammadu ba a yi mutumin ba, kuma har duniya ta tashi ba za a yi ba. Wai a yi mutumin da kullum ka ji shi a bakunan mutane da sunan so da ƙauna? Babu wani sakan guda ɗaya a duniyar na wanda ba a kama sunan Annabi Muhammadu, babu sakan ɗin. Saboda haka Yahuda wani abu yana bakanta musu rai, mutum guda ɗaya amma sunansa ya game bakunan mutane. Yanzu muzaharar nan da ake kadai yana tayarwa da kafirin duniya hankali, ba kafirin duniya ba, har waɗanda muke tada su a nan ɗin. To saboda haka duk mutum da ya tsinci kansa a filin maulidi, ƴan uwa musulmi, wallahi ya gode wa Allah. Babban ni'ima ce Allah ya ɗauko ka daga gidanka, ka bar iyalanka, ka bar dukiyarka, ka bar shimfiɗanka mai laushi, ka zo ka kwana a wannan guri mai albarka. Wataƙila wani ya samu wurin zama, wataƙila wani bai samu ba, wataƙila wani ya samu abinci, wani bai samu, amma yana jin daɗi. Don me? Saboda ya san dalilin da ya sa ya zo ya zauna a wannan guri. To saboda haka mu gode wa Allah. Shi son Annabi sallallahu alaihi wasallam ibada ce da ta girmi dukkan ibadu. Duk wani nau'i na ibada da ka sani, wallahi son Annabi ya fita. Allah ya saka wa ɗan uwa da alheri wanda ya sauka ɗazu, wanda ya zo daga Funtuwa, ya shawwaka mana wannan guri. Allah saka masa da alheri. Daga cikin maganganunsa naji ya ce duk ibadan da kai wa Allah in babu Annabi ce Allah ba zai karɓe ta ba. Kuma gaskiya ne. Munafikan nan, wa ala rasihim Abdullahi. Abdullahi nan ya zo na tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ci abinci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana fita jihadi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, wani matsayi kake nema a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da haka? Ka zauna ka ci abinci tare da shi, ka zauna ka yi hira da shi, ka yi sallah a bayansa, ku yi azumi tare, ku zo ku sha ruwa tare. Annabi zai fita jihadi, ka bi shi, ku je ku yi jihadin tare. Bai yi haka ba? Yayi. Amma duk zamansa da annabin, akwai son annabi na zuciyarsa? Ba son annabi a zuciyarsa. Yana zaune tare da Annabi ne, amma babu son Annabi a zuciyarsa. Me yasa baya son Annabi? An bayi shugabanci ne a Madina, sarkin Madina. Kafin a yi bikin naɗa shi, manzala sansa ya ƙaura daga Makka ya dawo Madina. Garin da akwai Annabi a ciki, akwai batun sarki ne? Ba batun sarki. To wannan shi yasa yake ƙin Annabi a zuciyarsa. Tun yana ɓoye ƙiyayyen, tun yana ɓoye ƙiyayyen, yana kamfen ɗin mutane, yana kamfen ɗin mutane, har ya samu mutane kusan 300 da wani abu a Madina magoya bayansa. Ya dasa musu a hankalinsu, ai Annabi ba ɗan Madina bane, ya kamata a kore shi a Madina. Da ya ga yayi ƙarfi, yake gaya mutanen sa munafukai ƴan uwansa. Allah subhanahu wa ta'ala sura sukutum Allah ya sauka da kansa, Suratul Munafiqun. A cikin sura Allah ke gaya mana cewa bayan sun fita yaƙi suna dawowa, yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Wannan maganarsa ne cewa yau kam masu daraja, masu ƙarfi za su kori ƙasƙantattu a cikin Madina. Wannan munafikin wa yake yi? Yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Ali da dukkan muhajirin, wai su ne ƙasƙantattu, saboda ka za a kore su. To amma ƴan uwa musulmi, hadisi ingantacce, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah ya aiko shi ya kira mutane zuwa ga addinin musulunci, ya kira mutane zuwa ga shika-shikan musulunci guda biyar ɗin nan: tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Ya kira mutane zuwa ga imani da ƙa'idodin imani, imani da Allah, Da mala'iku da littattafai da manzanni da ranar tashin alkiyama, imani da kaddara alherinsa da sharrinsa. Wannan ababe guda 11 Allah ya turo annabi ya kira mutane zuwa gare su. To yanda Allah ya turo shi ya kira mutane zuwa gare su, haka kuma Allah ya ce ya kira mutane zuwa ga son zatin annabi. Yanda Allah yake so su yi imani da shi, to lalle ne kuma su so zatin annabi. Shi yasa muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Manzala ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, ɗayan ku ba zai imani ba sai ya ji yana so na fiye da yadda yake son ransa. Ka san da yadda rai ke da daɗi, babu abin da ɗan adam yake so a jikinsa kamar ransa nan. To kuma ƙa'ida sunnar Allah shine imaninka ba zai tabbata ba sai in ka ji kasa son annabi fiye da yadda kake son ranka. Imaninka ba zai tabbata ba sai ka ji kana son annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda kake son ƴaƴanka da matanka da dukiyarka da ma kowane ne. Su sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da suka rayu tare da annabi, da suka ji wannan hadisin, da gaske ne a zuciyansu suna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da suke son rayukansu. Da gaske ne suna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda suke son iyayensu. Ya ishe ka dai, ya ishe ka, ka ɗauki sahabai guda biyu kacal, ka ɗauki sahabai guda biyu kacal. Ka ɗauki Abdullahi nan munafiki, shugaban munafikan Madina, wanda in kace shugaban munafikan duniya lahira ma ta zauna. Ai yana da ɗansa mai suna Abdullahi ibn Abdullahi ibn Salul. Shi Abdullahi ibn Salul maƙiyin annabi, yana da ɗansa, ɗan ya kyautata musuluncinsa. Tun da ya ji manzan Allah sallallahu ya ce mutum ba zai imani ba sai ya so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da son ransa, wallahi tun daga nan yana son annabi fiye da yake son iyayensa. Abin da zai tabbatar maka haka, lokacin da babansa Abdullahi ibn Salul yake cewa yau za su kori kaskantattu a Madina, da maganan ta faɗa kunnen annabi sallallahu alaihi wasallam, ai annabi bai ji daɗin jin wannan maganan ba. Manzo Allah bai ji daɗin wannan kalmar ba. A ce sahabinsa dai ya furta baki ya ce wai annabi kaskantacce ne har ya kai ma za ku kori shi a Madina. To da dan wannan munafikin ya ji wannan, Abdullahi da ya ji wannan magana cewa babansa ne ya faɗi wannan magana, me ya gaya wa annabi? Wurin manzon Allah ya zo ya ce ya Rasulullahi, na ji abin da babana ya faɗa a kanka, amma na rantse maka da ubangijin da ya girmama ka da annabta, idan kana so zan je in kama maka kansa yanzu nan. Dan Allah ƴan uwa musulmi, kanwa zai kawo? Kan babansa zai kawo. Wannan bai nuna maka cewa yana son manzo Allah fiye da nake son babansa ba? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa? Ya ce masa bal adi abaka wa ahsin suhbatahu. Ka je ka zauna da babanka, ka kyautata zama tare da shi. Saboda ka'ida na addini, ka'ida na musulunci, mutum ko da iyayensa kafirai ne, dole ne musu ladabi da biyayya. Kawai inda ba za ka musu biyayya ba, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun, Allah ce fala tudihuma. Amma duk da haka Allah ce wa sahibuma fi dunya ma'rufa wa tabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum ma kuntum ta'malun. Manzo Allah ce masa a'a, ka bar shi, ka je ka zauna da shi. Amma saboda son annabin da kishin annabin, wallahi wannan Abdullahi takobi ya ɗauka ya zare zo tsaya ƙofar Madina. Wannan ya zo ya wuce, wannan ya zo ya wuce, wannan sai da babansa ya zo, sai ya ce masa wara'aka, ka koma baya. Uba ya ce malaka, me ya faru? Sai ya zare takobin ya ce wallahi la tadkhulul madinata hatta taqula innar rasula huwa al-a'azzu wa ana al-azal. Ya ce wallahi ba za ka shiga Madina ba sai ka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake da daraja, kai kuma babana ka ce kai ne kaskantacce. In ba ka ba, na rantse maka da ubangijin Muhammad zan sare kana. Uban yana gani kamar wasa, ya hana shi ficewa. Wallahi sai da ya buɗe baki ya ce innar rasula huwa al-az wa ana al-azal. To haka ake son annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na tabbata irin baƙaƙen maganganu da ake gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mai zuwa wajen maulidi ba zai iya gaya annabi irin waɗannan maganganu ba. Amma daga Rabiul Awwal ya sako kai, kana kallon shi abin kunya, wai mutum musulmi yana cikin masallaci yana kiran mutane zuwa kitabu wa sunna. Amma alhamdulillahi, da za ka yi karatu, ka kanta Sahih Buhari, ka kanta Babul Fitan, a nan za ka fahimci waɗannan mutane kawai suna ƙarya da sunna ne. Manzara sansanin cewa yi ya tafi akin zaman qaumun kudasa'ul asnani sufaha'ul ahlami yaquluna qawla khairil bariyati. Yace wasu jama'a za su bullo a ƙarshen zamani masu ƙananan shekaru, suna maganan fiyayyen halitta, sunna, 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 amma ka ji sifofinsu. Manzala sai ce kassul lihiyati muqassirina siyaba muhalliqina ru'usa yusinuna alqila wa yusiuna fi'la. Manzala ce waɗannan mutanen masu ƙaryar sunna, hadisi yana na cikin Sahih Buhari, masu ƙaryar sunnan nan ga sifofinsu, in ji manzan Allah. Ya ce na farko za ka gansu da kaurin gemu, sannan kuma ga ɗangalallen tufa, kuma suna aski kwal. Ya ce yuqatiluna ahlal islam wa yad'una ahlal awsani, suna yaƙar, suna kashe ma'abota musulunci, suna kashe masu faɗin la ilaha illallah, suna barin masu bautar gunki. Ga zaƙin baki, ga mummunan aiki. Haka annabi sifanta su. Ga zaƙin baki wajen magana, ga mummunan aiki. Manzala sai ya qar'una alqur'ana wa laysa min shay'an. Suna karatun alqur'ani amma su ba komai ba da qur'ani. Suna karanta qur'anin amma qur'anin bai kai makogoro ba. Yanzu masu zagin maulidin nan, fi sabilillahi, idan ka kanta wannan hadisin ka fahimce shi, dan Allah sifar zuwa yi. To amma me hikima ne a matsayinka na mutum musulmi a ce wai kai baka da wanda zaka ci naman sa ka bata sai Annabi sallallahu alaihi wasallam? Mutum musulmi wai yana riƙe da Qur'ani kuma yana kanta Qur'ani, amma shi da a wasa kawai ka yarda cewa Annabi bai san gaibu ba. Amma da abin da zaka yi masa, ka kure shi, ka tambaye shi me ma'anar gaibu tukuna, dan bai san ma'anar gaibun ba. Amma in gaibu ne, ai mu musulmai muna da imanin cewa Allah subhanahu wataala ya ce wala ya'lamul ghaiba illa Allah. Wannan gaibi ne da ke binci Allah, amma wani irin gaibi na annabi bai sani ba. Manzana san safa yake cewa inni la a'lamu illa ma allamani rabbi. Babu nan sai abin da Ubangiji na ya sanar da ni. Amma inda zai baka mamaki wajen ba da laburbura na gaibu, kafiran Makka fa, makiya Allah, makiya annabi, makiya addinin annabi, idan suka zo suna mitin don su cutar da addinin annabi, don su cutar da annabi, don su cutar da masoyin annabi, in sun zo mitin sai ka ji za kai, wallahi law lam yakun indana man yukbiruhu la akbarahu hijabul bahai. Muhammadin nan da kuke gani, duk sirrin da muke yi a nan, ko babu wanda zai kai masa labari, wallahi duwar rantsun makan nan ma za su kai masa labari. Ai akwai abin da suka gani, akwai abin da suka gani. Abu Sufyan kafin ya musulunta yana zaune a Makka shi kadai. Abin da zai baka mamaki kuma, yana magana cikin zuciyarsa ba a baki ba. Shi kadai yake zaune, yake tambayar ransa, yana cewa bima ya galibu na Muhammad? Wai shi Muhammadin nan kam da me zai iya rinjaya mu ne? Da me zai yaƙe mu? Mun fi sojoji, mun fi shi makamai, ba wasu mutane ne ta da shi ba, kawai talakawan nan ne, su Bilal ne, su waye waye ne, da me zai rinjaye mu? Wannan a cikin zuciyarsa ke faɗin wannan magana. Da ya tayi yana tafiya, sai hadda annabi a hanya.
Sai manzo Allah dafa kirjinsa, sai ya ce masa, billahi ya gilibuka. Wa ga wa annabi wannan labari? Abin da ke cikin zuciya. Ya ce da Allah zai rinjaye ka. Abu Sufyan abin ya ɗaure masa kai, bashi mamaki. Ya yi imani mana, bai yi ba. Da aka zo fatuhu Makka, manzala sassa ya zo da sojoji. To MC, Allah ƙara ma lafiya. Manzala sallam ya shigo Makka da sojojin da mutanen Makka ba za su yaƙa ba, amma saboda girmama Abu Sufyan sai ya ce, man da kala baita Abi Sufyan fa huwa aminu. Ba mutane sun ta gudu su ga gidansa ba, aka je aka ciki gidan tam da manzala gidan ba zai ɗauki mutane ba, ce kai, duk mutum da shi gidansa ya rufe ma amintacce ne. Manzan Allah ya shiga haram da sahabbansa sama da mutum 10,000 suna takabbara, masu talbiya na yi. Abu Sufyan na cikin gida, ya buɗe window ya leƙa, wai na mamaki, yau Muhammadu ne a haram, ba mu san mai masa komai ba, abin yana bashi mamaki. Ya leƙa ya koma, ya leƙa ya koma, sai kira matarsa, sai ke ce mata, ya Hind, a tarina haza min indillahi? Abun Muhammadu nan ka kina gani abun da gaske ne daga Allah ne? Sai ta yi shiru, dan tafi Abu Sufyan makin annabi. Da annabi ya gama duk aikin da zai a haram, ya zo gidan Abu Sufyana, sai ya ce masa, na'am, haza min indillahi. Wa ba shi labari? Wan babansa, uwa ɗaya uba ɗaya, shine Abbas, shakikin babansa ne. Lokacin da za a tafi yaƙin Badar, ya kira matarsa Ummu Fadal, mahaifiyar Abdullahi bin Abbas. Daga ita sai shi a gida. Ya ce mata, Ummu Fadal, za mu je mu yaƙi Muhammadu, in mu yi nasara mun dawo yayi, idan kuma dai halinsa a can, ga inda na binne dukiya ta nan, in kin ji labari na mutu ki ɗauka ki taimaka kanki da 'ya'yanki. Suka yi bankwana. Da aka je yaƙin Badar, yana cikin kafirai 70 da aka kama da hannu. Da aka kai shi Madina a ɗaure, ba an ɗaura musu fansa ba, an ɗaura musu fansa, kowa ya biya abin da aka ɗaura masa a sake shi ya tafi. Wanda ya iya rubutu da karatu kuma ya koyar da 'ya'yan musulmai 10. Abbas ya ce wa manzo Allah, ya ce ni babban ka ne, kuma ko sisi ba ne da shi. Annabi ce, haba babba, haba babba, kai ne zaka fito daga gidanka kai kira Ummu Fadil, daga kai sai ita, kace ga inda ka binne dukiyanka, za ku je ku yaƙi Muhammadu. Ya gigice shi, ashhadu annaka rasulullahi. Awala. Amma rashin kunya na waɗannan mutane, wai kullum wai me hikima? To me hikima ka dinga ga mutane annabi sai ina ruwanka? Ba wani abu ne wallahi, tsaban kiyayya ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi duk inda kike tsammanin sa ya wuce nan. Abdullahi Ibn Umar yake cewa, ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya yi mana huɗu ba, ya ce fa ma taraka shay'an, ba abin da annabi ya bari a wannan huɗu ba kai cewa musu inna Allah qarrafa li dunya wa ana anzur ilaiha wa ila ma huwa ka'inu fiha ila yawmil qiyamati. Allah ya yaye mun duniyar nan gaba ɗayanta, ina ganin abin da ke cikinta, abin da ke faruwa da abin da zai faru nan gaba har tashin alkiyama. Manzala ce yana gani. In ba haka ba, ɗan uwa musulmi, ba yanzu annabi a kwance yake a cikin raudarsa madauki nan ba, gurin da fi ko ina a duniya. To amma wallahi yau in kai wa annabi salati zai gane wane da dan wane jikan wane. Yanzu muna zo na ƙofar gidan babanmu nan, kai wa annabi salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam, wallahi zai gane wane ne dan wane ne jikan wane ne. In kuma kai masa sallama to zai amsa sallama. Kai MC, Allah ƙara ma lafiya.
Amin, Allah saka da alheri.
To mu dai abin da muka sani a musulunci, idan kai sallan farilla kuma akwai nafila.
Na'am, haka ne.
Yanzu na farilla ba za ban ne nafilan ba.
Kai bayan sallar asuba ne.
To Allah ya kai mu. Ba ka da dawa, alhamdulillah rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika, alhamdulillah rabbil alamin.
Muna ƙara godiya ta musamman ga shehinmu, ga shehinmu Doctor, wanda duk shekara yake shayar da mu a wannan gida mai albarka. Kamar yadda ake gani, Ba tare da bata lokaci ba, za mu mai da wannan abun magana ga babban mai masaukinmu na wannan hidima na maulidin manzon Allah, kuma babban yayanmu da girma Honorable Muhammad Magaji Gettado, wanda shi ne a madadin baƙi baƙin manzon Allah da suke taruwa kullum shekara ko muke taruwa a wannan gida domin raya wannan dare, zai marabci bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allah.
Gaba ɗaya? A gidajen mu ko? A nan ɗin ta kamata. Akaraukallah. Sai dai da izinin ku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma shehinmu kuma ɗan shehinmu jagora gangaren Sayyidi Ali Sise Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Honorable Speaker, Gombe State House Assembly, mai girma Honorable Abubakar Muhammad Luggerewo, ga Salaman mai martaba sarki, manyan shehunan ga sunan a jere, ba sai an ci gaba da kiran suna ba in amin izini, da dukkan sauran jama'a, ga shugaban ƙaramar hukumar Gombe ta Kudu, wanda da ka ga Alhaji Awwal Joro Baffi baka buƙatar tambayan wane ne. Allah ya saka wa Alhaji Joro Baffi da alheri, Allah ya ƙara haɗa shi da manzon Allah. Kamin jawabin maraba, da girma sai ina son in amfani da wannan dama in miƙa ta'aziyyar mu gaba ɗaya, in mana ta'aziyya da babbar rashi da aka yi jiya a Zaria, wanda khalifa da ‘ya'yansa da jika suka yi haɗari suka rasu. Yanzu haka Tijjani Bolari ya min WhatsApp yana can, kuma shi ne sanadin rashin zuwan halifan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Abinda muka shirya da ya shehu shi halifa a Abuja, Sayyidi zai zo ya wakilci gida kamar yadda ake kullum. Shi kuma muka shirya cewa ya ɗauko jirgi zai zo zai sauka a Gombe yau, ya gaya wa Sayyidi ya yi mana sallah a Bauchi, shi ya zo ya mana sallan Juma'a nan, a yi zikirin Juma'a da shi, Sayyidi ya same mu a nan tare da shi, sai ya koma Bauchi ci gaba da karɓan jama'a da dare. To Allah da ikonsa sai aka samu wannan babban rashi na halifa a Zaria. Saboda haka jirgin da aka shirya zai ɗauko shi, the same jirgi ne zai kai shi Zaria yi jana'iza, sai ya dawo Bauchi da kusan magariba. Kuma ina zaton cewa hakan aka yi. Ya ce shi ma isar da ta'aziyya ga dukkan al'umma gaba ɗaya. A madadin wannan gida namu da dukkan al'ummarmu, muna maraba da shi babban shehinmu, kwanan shehinmu, da dukkan al'umma da suke nan don wannan maulidi da aka saba yi a kowane shekara. Muna godiya da waɗanda suka riƙe zumunci da kusanci wanda gada muka yi. Kamar wanda ya sauƙi karatu a yanzu, ga waɗanda suka sani su san gadonsa muka yi. Tsakanin mahaifinsa da mahaifinmu kusancin ya wuce misali. Ƙanina wannan Salihu ya yi karatu a gidansa kamar yadda ni na zauna gidan Shehu Manzo, gidan Shehu Dujja. Na sha kai shi, na sha ɗauko shi. Ya zamanto babban wansa da shi yake zuwa nan, ya zama yanzu shi ya karɓe shi. Duk iyaye sun tafi, amma ana tare, wannan zumuncin bai yanke ba, karamakallahu. Amma babban abu, tun da aka fara wannan maulidi, babu Babu shekaran da aka yi maulidi ba da izinin Shehu Ɗahiru da bakinsa ba sai wannan shekara. Duk shekarun baya, daga ranar kafa maulidin zuwa aka nemi izini a wurin, sai ce shugaba waɗu nyande aran jummare arandere. Ya ce mahaifinmu ya sa juma'an farko na Rabiul Awwal. Shi yasa shekarun baya da aka yi 7 ga wata ya zo za a yi a nan, ya zo za a yi a Kano gidan shari'a, gidan Sheikh Bala Mai Yafe. Da muka je Bauchi, Shehu ya ce wane ya tafi gidan Bala Mai Yafe, a tura wakili ya zo nan. Ya ce domin ba zai so a yi a nan ba kowa ba, haka kuma a Kano. To just bai fi kwana 3 da suka wuce nan ba, ya zama shekara 13 da rasuwa mahaifinmu, wanda shi assasa wannan maulidi da umarni da kuma izinin Sheikh Ɗahiru Maulana. Allah ya ƙara ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kamar da na ce, wannan shekarar ne kawai ake wannan maulidi ba da izinin shi da bakinsa ba, amma fa a sani har yau har gobe da izininsa ake yi. Ina faɗin physical cewa mu je mu ce maulidin mu rana kaza ne. To alhamdulillah, mun gode Allah, an yi tare da shehi kuma har yau ana tare da shehi 100%. Sati 2 da suka wuce ko 3, an yi maulidin Shehu Tijjani a Bauchi. Kamar yadda wasu kuma suka sani, ni aka tara aka ce ni in yi magana, in yi maraba da baƙi a madadin gidan shehi gaba ɗayansa. Wannan duk an dubi dangantakan da ke tsakani ne tun na asali na Allah da annabin Allah. Saboda haka muna gode Allah da Allah haɗa mu da waɗannan bayin Allah ake kuma tare har yanzu. Abinda mutane ba su sani ba yawanci, mai girma sayyidi, wasu ku sun sani, sauran sati shi yayi wafati, sati 2 kai, ni na je gunsa ranar Juma'a, na yi dace an yi sallan da asar an tattafi, ba dawo zikirin Juma'a balle ma wurin ya cika. Sai na samu su mururi suna zaune, sai na yi dace babu kowa, irin an tafi ana jiran dab da zikirin Juma'a. Ina zuwa sai aka ce gashi, aka kai ni cikin ɗakinsa muka gaisa. Ya tambaye ni, sai na ce masa muna da zaɓen shugabannin ƙungiyar manoma na Najeriya, amma yana da Inyamuri da Bayarbe duk mun sa takara mai zafi. Shehi ina tsuguna gabansa, shi ya dafa kaina ya ce takara wala takara ai Allah ke kujerar Allah ya na shiru, ba wanda na ga mai ake ciki, amma wadda take nan a wurinsa da ƴan shehi guda biyu suna nan sun sani an yi haka. Sai na kama da ƙirƙirar kawo kullum ya karɓa yi addu'a, gobe za a yi zaɓe, ni da shi na ce ga shi ta kamar yadda kace duk zafin takarar sun yi duka sun janye, kuma za mu tabbatar gobe. Ce mu aibun tabi Allah ya yarda. Da Allah ya kaddara zan shiga zaɓen ko zan zama shugaban, sai ya zama sai bayan an zaɓe ni ne sannan shi yayi wafati. Don wallahi da shai bai wafati, da ba a yi zaɓen ba sai aka ce min shai yayi wafati, ba zaɓe ba, ko me zan yi zan watsar in dawo Bauchi, sai ce na yafe zaɓen ma. Amma sai Allah ya kaddara mun yi zaɓe ranar Laraba ƙarfe 6:30, na yi waya a Bauchi, na ce a gaya wa shehi na gama mun yi nasara kamar yadda ya faɗa. Suka gaya masa, sai suka ce mai ai yayi baƙi daga Zaria, zai ban kwana da su da asuba. Allah da ikonsa har zan ajewa suka ce a damu damu damu, shikenan. Muka yi magana da shehi sama sama, Ya sake min addu'a as normal. Amma bacci ya kasa zuwa mini, ƙarfe 1 zuwa 2 aka bugu aka gaya mana halin da ake ciki. To Allah ya ƙara shehi rahama. Mu dai mun aje duk abin da muka samu a wurin shehi muka same shi. Mu ba almajirin shehi ba, mu almajirin almajirinsa ne. Amma mu muna maridin shehi, masoya shehi na Allah da annabin Allah. Muna godiya, muna gode wa Allah da Allah ya ƙara haɗa mu da su, kuma ‘ya'yansa suna riƙe da mu 100%. Za a yi maulidin Shehu Tijjani a Bauchi. Ya Shehu shi halifa yana Ghana, zai dawo Najeriya, zai wuce Abuja, zai wuce Bauchi. Ya kira ni daga Ghana ya ce, "Kana ina?" Na ce, "Ina Abuja tare da ɗana yaro ƙarami." Ya ce, "Ka zo mu haɗu a airport, zan ɗauke ka a jirgin charter da zan zo da shi, mu zo da kai Bauchi mu yi maulidi ka koma." Ai kaga iya soyayya kenan. Kuma shehi na zo airport, ƙanninsa jirgin mai ɗaukar mutum 14 ne, yaran sun kai 10. Ya ce, "Wane da wane da wane, ku haƙuri ku biyo mu gobe Bauchi." Amma ya ce ni za a tafi da mu. Kaga duk kusanci ne da tarayya na Allah da Annabi. Saboda haka ba abun da za mu ce sai mu ce Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara kusanci ma shehinmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka tabbatar suna tare, babu wani shakka ko wani iri. Jama'a, muna ƙara godiya, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara haɗa kanmu. Kuma wannan maulidi da kuke gani, kamar da nake faɗi kullum, dukkan ƙannena da kuka sani, kowa da nasa contribution ɗin, ba mutum ɗaya ke ɗaukar nauyin maulidin nan ba. Dukkanmu akaram kallah muke haɗa kai, maza da mata, akan haɗu a yi kwamiti, a haɗu a yi duk abin da ya kamata. Saboda haka muna addu'a Allah ya saka musu da alheri. Kamar yadda malamai suke ta faɗi, mu tsaya akan abin da aka gina mu. Ɗazu shi sayyidi yana bayani kusancin wato ɗan ɗariƙar Tijjani, ɗan faila da junan ɗan uwansa. Cutar da shi an karanta mana illolinsa. Mu haƙura, mu yi tarayya na gaskiya da mu ya mu da yan uwanmu gaba ɗaya. Wayannan mutane duk da ka ganin nan ba mutum ɗaya. Ga honorable speaker nan. Yanzu da mu 'yan siyasa za a ce ya ba mu kwangilan mu tara mutane mu yi taro irin wannan, ina jin da bill ɗin gwamna zan bashi miliyan 500 ko 1 billion, ko ba ka ba honorable speaker? Of course haka zan bashi bill miliyan 500, zan mu ɗauko haya na mutane mu kawo mu tara haka. Amma nan fa ko mutum ɗaya aka rinka Allah ba wanda aka ba wa kwabo. Kuma yanda ake wannan maulidin, inda zaka je next maulidi haka zaka tarar. Jiya muna gidan, duk da sanyin da aka yi, jiya muna gidan Sheikh Adamu Kilo babanmu, yadda kaga haka ba wanda aka ɗauki nauyinsa, so ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. She ka ƙara mana shauƙi cewan mutum in ya gan shi a wurin maulidi ya gode Allah. To muna gode Allah, ba abin da ba ce mana ba. Ina kwamishina, wani ya taɓa faɗi yana tambaya na a social media, shin ni kam kwamishinan gwamnati ne ko kwamishinan maulidi? Akan kalla ni ko amsa masa ban yi ba, ko amsa masa kayan an kar mutane su yi ta bashi amsa, amma ko kala ban ce ba. Na ce to na gode ka, an shaida ina maulidi, shikenan buƙata ya biya. Saboda haka muna gode Allah. Jama'a, mu ci gaba da haɗin kanmu, mu ci gaba da yin addu'a. Zaɓen da aka sa gaba, muna addu'a Allah ya sa a yi shi lafiya gama lafiya. Wannan duk abubuwan da ake yin nan, rashin manyan shehunan nan ba ƙaramin illa ba ne a ƙasa irin wannan. Sai dai kawai shawaran zan bayar, wallahi shawaran zan bayar tsakani da Allah, kada mu yi garaje da ziyarar shehi a Bauchi, kada mu yi nesa da gidan. Yadda muke tare da su a da, ina tabbatar muku shehi yana nan, duk abin da kai a gidan shehi da saninsa Allah zai sanar da shi. So kada mu yi nesa da gidan. Zumuncin da ke tsakaninmu da abin da muke a baya. Kwanan nan an je makarantar shi sayyidi, an yi sauka a Kano. Da muka je na ga wasu mutane suna min godiya, ina musu godiya. Ha, suka ce wallahi sun ji daɗi babar zumunci. Na ce ai babu dalilin barin zumunci tsakaninmu da gidan shehi.
Amma babban abu zan ba da shawara, ziyara a gidan wurin shehi. Wallahi kana da buƙatu a zuciyanka, ka san maka kamin wani ankara, ka je Bauchi ka ziyarci shehi kawai, ka je kai masa ziyara. Shehi, na zo in yi ziyara, na yi kamar addu'o'in da ake kullum, ka tashi ka tafi kai abunka, ka ga ikon Allah. Ba ko ina ake samun irin shehi ba, Allah ya ba mu shi, amma yawanci saboda kusanci da yadda ake da shi din. Amma daga jana'izan shi ya kamata duk duniya yadda kowa ya gamsu, to mu ɗan nan ya kamata mu ƙara matsawa kusansa tsakani da Allah. Idan za ka je ka ziyarar shi tsakaninka da Allah, ka je shi, na zo na yi ziyara, na yi tausayi da kai, bukatu na Allah kaza da kaza da kaza, Allah ya biya mini. Ka zo ka zira ido ka ga ikon Allah. Kada mu nisa da ziyara wadda muke a baya. Da ƙarshe muna ƙara godiya, Allah ya saka da alheri. Wani wanda yake neman gwamna da ƙarshe a 1998, farkon gwamnan da ya zama gwamna a jihar Gombe a siyasa shi ne Abubakar Habu Hashidu. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Sai dai a cikin azumi ana kamfen ya yi zafi, Hashidu ya same mu a Kaduna a cikin azumi, shi yana tafsiri. A wurinsa ne na ga kamun kafa na hannu. Da ya zo cikin azumi ya ce, "Zo, zo, zo, Magaji, zo, zo nan." In ka zo muka zauna a gaban Hashid, a gaban shehi, shehi yana kwance akan filo ya haka. Hashid ya ce, "To, na zo in kama kafa." Sai hannu biyu, wannan ta kama kafa, wannan ta kama wannan kafan. Ce, "Shehi, ba na kama kafanka da baki ba, na kama kafanka ne na gaske, ina so in zama gwamna a jihar Gombe." She ce, "To, sake ni mana in tashi." Ya ce, "Shehi, ka min izini." Yana riƙe da hannu biyu, kafa biyu, ina gabana, ina zaune a gaban Hashidu a cikin azumi. Ya ce, "Kuma za mu je wurin tafsirin ka tare da kai, shehi, maka min lamini, na kama kafanka." Abinda shehi ya faɗa ba za a faɗe shi ba, amma da shi ya ce, "Shikenan, Allah ne zai mai bayarwa, kuma Allah ya baka in Allah ya yarda." Ba ni manta wannan magana a gaban cikin azumi na Allah. Muka dawo, Hashidu ya ce har ya gama gwamna ba zai yadda ya yi sati 2 ko wata ɗaya bai ziyarci gidan shehi ba. Ya ce ko ba shi zai je ba, ko yana aiki da yawa zai tura a je a ziyara kawai a dawo. Saboda haka don Allah kusancin da ake da shi ɗin nan kada mu nesa da shi. Akan kalla muna ƙara godiya ƙwarai da gaske. Addu'o'in da ake mana Allah ya saka da alheri, kuma jama'an da suke zuwa nan daga ƙauyuka, daga ko'ina, muna addu'a Allah ya saka muku da alheri, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Da ƙarshe Sardaunan Gombe ya ce a gaya wa kowa da ya san haɗa shi da speaker yi magana, yana Saudi Arabia, kamar yadda kuka sani ya tafi umra, yana so ya je sati ɗaya, zai ɗan kwanaki kaɗan ya dawo. Ya ce yana magana, yana miƙa godiya da sayyidi da dukkan familin shehi, Allah ya mai da su lafiya, Allah kuma tabbatar da alheri. Ya ce kuma yana miƙa gaisuwa da dukkan waɗanda suka zo wannan maulidi, yana sake miƙa musu gaisuwa da fatan alheri. Ya ce shekarun baya yana zuwa maulidi a nan tare da Ahmadu Dalla wanda ya zo ɗazu, da Ahmadu Dalla wanda ya zo ma sai da ya nanata, ce kullum da Sardauna suke zuwa 11 zuwa 12. Ya ce to da yana da shi ma da shi za a yi, amma dai mu ɗauka cewa kamar da shi aka yi wannan maulidi. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, kuma ya mana afuwa. Mun shigo da abubuwa na me duka dai mun shigo mun bata lokaci. Fatan Allah ya tabbatar da alheri, Allah kuma ya ba mu ladan abin da ake yi, iyayenmu kuma Allah ya ƙara haɗa su da kusanci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ina son kamin in amin izini MC a bawa shi Modibo Kilo ya yi maraba da Sayyidi Ali, in shine next speaker, ya yi maraba da shi na ɗan minti 2, 3, 5, amma masu sanyi ba masu zafi ba.